So yanzu zan gwada muku payment proofs wanda aka samu. Wannan payment proofs ne, akwai payment proofs tun daga nan sama, ba ma wai tun nan suka fara ba. Za ku ga cewa wannan wani ne ke turo min, wallahi sun shigo. So gashi nan ya cire kuma sun shigo mashi. So bayan nan wurin kuma in kai nan sama, nan ma akwai, zaka ga cewa akwai payment informations. Wannan kuma proof ne ni ma wanda aka tura min. Idan ka duba za ka ga nan wurin, gashi nan wurin transaction from Sabi. Nan ma za ka duba ka gani, shi ma gashi nan. So idan kuma ka tafi ƙasa, yau yau ɗin nan ma akwai wanda shi ma na ga cewa ya turo min, shi ma an tura mashi. So a nan wurin ma za ka ga cewa wannan ma wani ne wanda aka turo ma, gashi nan 11,000, wanda kuma da cikin wannan application ɗin ya ba hanyar da muka nuna mashi ne, kuma shi ma ya zo ya samu wannan. Assalamu alaikum. Barkan ku da zuwa tasha ta mu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk sabuwar ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Insha Allah a cikin wannan bidiyon za mu yi bayani akan wannan application ɗin da kuke gani mai suna Sabi. Wato wannan application ɗin har yanzu mutanenmu ba su gane ya ake amfani da shi ba, sannan kuma har yanzu ba su fahimci cewa ya ake ba da point ba, sannan kuma har yanzu ba su fahimci cewa idan ka yi withdrawal yaushe ne zai zo maka ba. Wa'annan su ne tambayoyin da mutane suke ta min a koda yaushe, sannan kuma su ne nake so in yi bayani a kansu. Bayan nan wurin, a cikin wannan bidiyon zan yi bayani akan application guda biyu ne, wanda wa'annan application ɗin duka application ne masu matuƙar amfani, wanda ya kamata a ce mutanenmu suna tsayawa su mai da hankali da kyau akan amfani da wannan application ɗin. Da farko, a koda yaushe za ku ga cewa idan muka tashi kawo muku bidiyo a cikin wannan channel ɗin tamu, muna tsayawa mu tabbatar da mun kawo bidiyo ne tatatta, wacce kuma ingantatta ce, wacce mun san cewa wannan abun da ake yi abu ne legit. Ba ma kawo abun da ba legit ba ne a cikin wannan channel ɗin tamu. Don haka shi yasa kuka wani lokaci mukan ɗan ɗauki kwana ɗaya, kwana biyu ba tare da mun ɗora bidiyo ba. So a koda yaushe idan muka samu abu, muna tsayawa mu tabbatar da mun tsananta bincike akan shi, mun tabbatar da cewa ta wace hanya ce wacce za a bi saboda magoya bayan mu su samu sauƙi yadda za su yi amfani da wannan abun da za mu ba da. Ba wai kawai da mun ga bidiyo ba ko kuma da mun ga wani application kawai muke ɗauka mu zo mu ci gaba da ba mutane ba tare da mun tabbatar da ingancin shi ba, ko kuma mun duba mun gani, ko kuma mun cire wani abu. So a cikin wannan tasha tamu mai albarka, a koda yaushe idan za mu ba ku abu, mukan tsaya sai mun fara yi, mun tabbatar da cewa eh, wannan abun legit ne, sannan mu zo mu raba kuma mu ba mutanenmu. So insha Allah a cikin wannan bidiyon, kamar yadda na ce, zan nuna muku ya za ka yi registration da wannan application ɗin. Sannan kuma idan ka yi registration, to menene abu na farko wanda za ka yi domin ka samu point? Sannan kuma idan ka samu point, ya za ka yi ka cire wannan point ɗin ya shigo cikin wayarka ta kati ko kuma ta me ake cewa ta cash, wato ya shiga cikin bankinka? Sannan kuma duk waɗanda suke tambaye idan ka yi withdrawal yaushe ne zai zo, yaushe ne zai zo. Tabbas farko ni ma lokacin na fara amfani da wannan application ɗin, na yi tunanin cewa idan ka tara instantly kana cirewa ba kamar dai ma kati zai shigo maka. So sai bayan da na yi withdrawal ne na ga kwana ɗaya, kwana biyu bai shigo min ba. So da yake a lokacin da na yi withdrawal, sai na yi withdrawal ta katin waya guda ɗaya, sannan kuma na yi withdrawal ta banki. Dalilin da ya sa ne haka saboda in tabbatar da wanne ne yake saurin zuwa, sannan kuma yaushe ne suke zuwa. So bayan na yi wannan da kusan kwana 2, kwana 3, na ga kuma kowanne bai zo ba. Sai ne ma customer service magana, na ce musu ya na yi withdrawal, na yi converting point ina, amma kuma har yanzu wannan point ɗin bai shigo ba. So shi ne suke gaya min cewa ai su suna sakin duka withdrawal nasu ne duk ranar Friday. So da suka gaya min haka, shikenan sai na ba su. So kuma Allah ya sa kuma kafin Friday sai na kuma alert ya shigo. So guess what? Alert ɗin da ya shigo min, na cire guda ɗaya ne, amma kuma sai ya zo doubling guda biyu.
Kun ga instant in samu, kamar a ce na cire 10,000, to sai 20,000 ta shigo. So kun ga jinkirin ya zama alkhairi kenan. So a koda yaushe nake gaya mu mabiya bayan mu na wannan tashan, idan kai withdrawal abu irin wannan, tunda dai ka san ba kuɗin ka sanya ba, mutane su rinka haƙuri. Tunda dai har muka ce muku yana zuwa, to mun san insha Allah yana zuwa. Kuma da zarar muka ga cewa an samu matsala, shin ya daina zuwa, so kuma za mu gaya muku cewa to fa wannan abun ya daina zuwa. In ya so mutum sai dai ga wata hanyar da za a bi a amfani da shi. So kada in cika ku da surutu da yawa, na ɗan yi bayani a taƙaice akan wannan application ɗin. So da farko dai, idan ka buɗe application ɗin kamar haka, wa'anda ga wa'anda ba su yi downloading ba, zan aje masu link na downloading yadda za ka zo ka downloading wannan application ɗin. Akwai link ɗin a cikin Telegram channel namu. Zan duba Telegram channel namu. Idan ka zo cikin Telegram channel namu, akwai link ɗin da muka aje na wanda za ka zo ka yi registration na wannan application ɗin, wanda a cikin Telegram channel namu za ka ga cewa akwai information kala-kala, wanda wannan informations ɗin suna da matuƙar amfani. Ya kamata a ce ka yi join Telegram channel namu, wanda ko da yaushe za ka rinka samun abubuwan ci gaba ta fannin technology kuma tare da online businesses. Idan ka taho a nan wurin, za ka ga cewa gashi nan wurin bidiyon da muka yi a kan wannan application ɗin. So da ka zo, za ka ga cewa ga link ɗin da za ka danna nan. Idan ka danna wannan link ɗin, zai kai ka cikin Play Store, za ka yi downloading wannan application ɗin. Bayan ka yi downloading wannan application ɗin, idan ka zo za ka yi registration, ga referral code ɗinmu nan. Wannan shine referral code ɗinmu, wanda idan dai har baka sa wannan referral code ɗin ba, to ka bi hanya ta farko da za ka ƙi samun point ɗin da za a baka. To kaga shi yasa mutane wasu da sun ga link kawai sai su je su danna, su je su yi registration, sai kuma su zo su ƙi samun abin da suke buƙata. Za su ga wasu ana ta basu, su kuma su rinka complain cewa su sun yi, su sun yi, amma kuma ba a basu ba. To mu ba laifinmu bane ba, sannan kuma ba laifinku bane ba, amma kuma za a iya cewa laifinku ne. Saboda ya kamata a ce idan muka yi bidiyo, ka rinka yin haƙuri, ka tsaya ka kalle ta tun daga farko har ƙarshe. Saboda bidiyon mu, mun san cewa muna yin bidiyo ne mai ma'ana, sannan kuma duk bidiyon da za mu yi, muna tsayawa mai bayanin abu tun daga farko har ƙarshe. To kaga no need a ce bayan mun yi bidiyo kuma sannan mutum ya zo ya rinka tambayar mu kuma daga baya shi bai yi kaza ba, shi bai yi kaza ba. Saboda kaga mun riga mun tabbatar da cewa eh, duk wata tambayar da zaka yi mu a ciki, mun riga da mun yi bayanin ta a cikin wannan bidiyon. Kaga kuma zaka ga cewa a lokaci ɗaya mutum 50, 60, fiye da haka ma suna iya su magana a lokaci ɗaya. Kai da kai magana ba za ka iya gane cewa wani yayi kuma magana ba, kai ma wancan ba za ka iya gane cewa ai kai ma wani yayi magana ba. To kaga mu kuma tunda mu ba computers bane ba, kuma mu ba robot bane, so dole za mu ba a hankali, ɗaya bayan ɗaya za ka rinka bi kana attending mutane, so sannan ka samu kowa ka isar ma da shi da saƙon da yake buƙata. To dalilin haka ne muke tsayawa mai bayani cikakka. Shi yasa ga muna bidiyo masu tsawo. Ba wai muna yi bane saboda a'a, muna yi ne saboda mu tsaya mu faɗaɗa bayanin mu a lokaci ɗaya. Kaga in ka tsaya ka kalle shi a natse, so zaka koyi duk abin da ya kamata kai ma ka koya a natse. Mun san cewa bidiyon ba wai sauri muke muna bayani ba, ba rushing muke ba, a'a, komai muna tsayawa ne mu bayani yadda ka san ka je ana maka lectures a makaranta. So da zaran ka ɗauki wannan code ɗin, shi za ka sanya a wurin referral code ɗin. Akwai inda za ka ga referral code idan ka zo registration a cikin wannan application ɗin. So da zaran ka sanya wannan referral code ɗin, alal misali ka zo ka danna link ɗin, ka je ka ɗauki, ka buɗe wurin downloading, kuma ka sanya wannan referral code ɗin, so shine zai baka damar ya kawo ka cikin interface na application kamar haka. Wannan 100,000 ɗin da kuke gani ba wai su suke bada ta ba, a'a. Shi wannan application ɗin a kamar a ce za ka yi saving ɗin business details ɗinka ne. Kamar yadda kuke gani nan, duk abin da ka kashe a rana kana iya shigowa cikin wannan application ɗin ka rubuta abinka da abin da in ka sayi wani abu a rana ko in ka sayi da wani abu a rana in kai kana kasuwanci. Wanda kuma wani rubuta da kake, duk idan ka rubuta guda 50, alal misali a ce record ɗinka ya zo ka rubuta guda 50 irin wannan record ɗin, so za su rinka baka point daga ciki. Kaga kana aje bayanan kasuwancinka, sannan kuma ana baka point. Sannan da point ɗinka kai 100, sai kai convert ɗin abunka ya koma ko kati ko kuma ya koma kuɗi, kuma su shigo cikin account ɗinka. So kun ga wannan application ɗin yana da riba bisa riba in dai har ka tsaya ka kalli bidiyon mu kuma ka bi shi yadda muka yi bayani. So insha Allah mun san cewa za ka samu karuwa da wannan application ɗin. So da farko, da zaran ka gama registration ɗinka, abin da za ka yi na farko, sai ka shigo wannan wurin inda ga an rubuta more ɗin nan haka. Da ka shigo ka taɓa shi kamar haka, zai buɗe maka naka kai ma haka. So idan ya buɗe maka nan, kai kuma za ka ga cewa this is, ko kuma in ce yanayin Bayanan da zaka sanya kai daban ne da nawa. So kai tsaye, kafin ma ka fara referral, ka tabbatar da ka zo wannan wurin ka cike nan inda aka rubuta account details. So da ka taba shi kamar haka, zai buɗe maka, sai ka zo ka sanya sunanka, ka sa last name, duka daidai information inda ake buƙata nan wurin, ka tabbatar da ka cike shi, sai ka danna akan save. So da ka danna akan save, kawai sai ka dawo baya nan wurin. Da ka dawo nan, sai ka zo ka taɓa wannan wurin inda aka rubuta maka new sale, ko kuma ka taɓa wannan wurin new spend. So duk wanda ka taɓa, sai ka taɓa shi kamar haka, sai ka taɓa wurin wannan wurin inda aka rubuta maka full payment, sai ka taɓa shi kamar haka. So da zaran ka taɓa shi kamar nan wurin, kawai kana iya sanya to me ka saida yau. Kaga kai za ka yi hasashe, in kama kai ɗan kasuwa ne za ka sanya. Idan kuma kai ba ɗan kasuwa ba ne, kawai kana so da maka yi amfani ne saboda ka rinka samun point kana cire kuɗi, so kawai kana iya sanya kamar a ce abun ₦5,000 da ₦10. So nan in kana so, sai ka sanya to wani customer ka saida mu wannan abun. Idan kana da wani customer naka, sai ka sanya. In baka da shi kuma, kawai kana iya ka kyala wurin, tunda kun ga ai sun ce optional ne. So da kai wannan, sai ka zo kai choosing wani date kai wannan transaction din. Da kai, kawai sai ka danna wurin wannan add sale din. So idan kana da buƙata, sai ka zo ka danna wannan generate receipt. Idan ka generate receipt, kamar a ce ka aje information na wannan transaction din ne da kai, kamar a ce ka je banki ka ba da kuɗi an sanya maka, sannan kuma sai aka baka receipt. So kai tsaye in ka taba shi kamar haka, generate receipt, za ka ga cewa kawai abin da kai ne, sai ka danna download in kana da buƙata kenan. So da zaran kai wannan, sorry, sai ka koma baya. So yanzu kana da cikakken user kenan wanda zaka iya ka je ka kuma fara referral. So daga nan wurin kawai kai tsaye sai ka zo ka taɓa wannan wurin inda aka rubuta maka more. Da ka taɓa shi nan wurin, sai ka taho nan ƙasa, sai ka taɓa wannan wurin inda aka rubuta maka refer and reward. So da ka taɓa shi kamar haka, za ka ga ya buɗe maka nan. So wannan shine referral code ɗinka ga yanan wurin. So da ka tashi, shi za ka danna. Kana dannawa, kawai shi zai kai ka a ka je ka ɗauki referral code ɗinka. Da ka ɗauki referral code ɗinka, sai ka je ka fara sharing, wanda duk wanda ya zo ya downloading, idan dai har ya cike details kamar yadda muka nuna maka, kai ma ka cike haka, to za a baka point guda 10, wanda da zaran ka tara point 100, za ka iya converting abinka katin waya ko kuma kuɗi su shigo cikin account ɗinka. Sai dai idan ka zo ka yi, idan ka cire kuɗi, so dole ka basu. In dai ka riga kai daidai, ka share shi kawai. Kada ka tunanin cewa wai yaushe ne za su shigo da sauran me. Kai dai kawai da kayi, ka tabbatar da cewa in katin waya ka cire, katin waya zai shigo maka. Idan kuma ka tura ta banki ne, to ka tabbatar da cewa insha Allahu wannan abun din zai shigo maka. Kusan dai sun ce suna turawa duk Juma'a Juma'a ne, amma dai wani lokaci za ka ga cewa ba su kai Juma'a din kuma za su ture maka. So at least dai za ka ga cewa zai irin kwana 3, kwana 4. So da ka dai haka dai za ka iya barin shi har sati, wanda kuma insha Allahu zai shigo maka. So da zaran kayi wannan, za ka iya taɓa nan wurin. Nan za ka ga how to qualify for a. In ka taɓa nan, za ka ga su suna da gashi nan, za ka ɗauki gashi nan, za ka ga cewa dukkanin information ne na yaya za ka yi qualifying har su zo su baka, kamar dai bayan da ni muku ne nan. So shine a nan wurin. So idan ka tashi kuma, za ka ga nan za ka rinka ganin reward ɗinka, wato point ɗinka da ka samu a nan za ka rinka ganin su. So kai tsaye in ka taɓa kamar haka, za ku ga cewa yanzu ni ina da mutum 211 wanda suka zo suka yi joining. Yanzu kuma ina da point 220, while kuma dama na riga na cire ba tun yanzu ba. So yanzu zan koma a nan wurin, zaka zo ka sanya account name ɗinka da kuma account number ɗinka idan kana so ka rinka cirewa ta account kenan. So kai tsaye da ka taɓa kamar haka, za ka ga cewa ni na riga na yi adding nawa. Kai ma sai ka zo ka taɓa wannan add ɗin, sai ka yi adding naka da komai da komai. So wannan kenan, iya abin da wannan application ɗin yake buƙata kenan. Don annan steps ɗin da na gwada muku, idan dai har ka bi steps ɗin nan da na gwada maka, to lalle lalle duk wanda ya zo registration ta ƙarƙashin ka, in dai har ya cike shi ma kamar yadda na gwada maka haka, to lalle lalle sai sun baka wannan points ɗin guda 10, wanda kuma kaga 10 su 10 100. Da mutum 10 ya yi registration ƙarƙashin ka, kaga ka samu mutum 100 kenan. At least zai kai kusan 1500 naira kenan idan kati zaka cire. So kaga wannan abun kyauta ne, ba ko naira zaka sa ba. Sannan kuma kana saving information na business ɗinka, wanda ko da yaushe zaka iya ɗauko wannan abun kuma ka duba cewa record ɗin business ɗinka, ba sai ka ta rubutawa a ta. So yanzu zan gwada muku payment proofs wanda aka samu. Wannan payment proofs ne. Akwai payment proofs tun daga nan sama, ba ma wai tun nan suka fara ba. Za ku ga cewa wannan wani ne ke turo min, wallahi sun shigo. So gashi nan ya cire kuma sun shigo mashi. So bayan nan wurin kuma, in kai nan sama, nan ma akwai, zaka ga cewa akwai payment informations. Wannan kuma proof ne ni ma wanda aka tura min. Idan ka duba, za ka ganin wurin, gashi nan wurin transaction from Sabi. Nan ma za ka duba ka gani, shi ma gashi nan. So idan kuma ka tafi ƙasa, yau yau ɗin nan ma akwai wanda shi ma na ga cewa Ya turo min, shi ma an tura mashi. So a nan wurin ma za ka ga cewa wannan ma wani ne wanda aka turo ma, gashi nan 11,000, wanda kuma da cikin wannan application ɗin ya ba hanyar da muka nuna mashi ne, kuma shi ma ya zo ya samu wannan. So kaga mu abun alfaharin mu ne mu zo mu kawo bidiyo, sannan kuma mu ga mutanen mu, magoya bayan mu kuma suna samun abu kamar mu yadda muka zo muka masu bayani. So idan ka taho nan ƙasa, shi ma za ka ga cewa ga wani nan, shi ma an tura mashi ne, gashi nan yana turo mu cewa shi ma an tura mashi daga Sabi. So wannan duka kaga cewa kuma ba wai abu ba ne ba wanda za a ce kuɗi ka sanya, abu ne kyauta ba tare da komai ba. So wannan ma gashi nan, shi ma in ka lura za ka ga cewa gashi nan an tura mashi ne da 3,200, 3,400, duka katin waya ne kuma aka tura mashi. So insha Allahu wannan ita ce ƙarshen wannan bidiyon tamu. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.